Gaba dai, gaba dai, Ingausa tsarinta yana inganta.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa tsarinta yana inganta.
Bismillah da sunan Allah mai yadda ya so ba shakka.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa.
Mai kora duhu har a ga hasken alfijiri ya haska.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa.
Subhanaka Allah, duk wanda ya yarda da kai ya huta.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa.
Tsira da aminci ka daɗa wa Rasulu abin begenmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum. A shugaban koyarwa na wannan guri da sauran ɗalibai da suke gurin nan, jama'a, assalamu alaikum. Na yi farin ciki matuƙa da ganin ku kowa gashi a cikin uniform daidai gwargwado, wanda na yi imani ko yau na ce a tattara tafi da ku Bauchi ku je Ningi Warji, na san kun samu abin da kuka tsinta. To, abin da nake so in sanar da ku, kun san lokacin da aka zaɓo ku, wani na ganin kawai kamar ɓata lokaci ne, amma sai da kuka zo nan kuka fara kuka gane cewa ashe abin nan na gaske ne, ko ba haka ba ne? To, kar ku iya nan da ku tsaya, amma sai kun dage. In baya ma jarabawa, jarabawa. In baya ma jarabawa, dan sa ya jarabawa.
Ana jarabawa, ranka ya daɗe.
Idan da rabo a cikin ku, akwai wanda za su je China su yi karatu. Domin tunanina shine yadda kuka gani ɗin nan, wallahi tun daga nursery zuwa firamare China suke shirya 'ya'yansu. Shi yasa duk duniya yanzu babu wanda ya kai su abubuwa na ci gaba. Duk abin da kuke gani ƙanana ƙanana da muke amfani da su, irin su abin lantarkin nan, yara ƙanana ne wanda ba su kai ku ba suke yin su. Ina fata an gane. Kamar yadda ya faɗa, don Allah ku riƙi wannan, zai cece ku, ya ceci zuriyar ku a bisa ga kun koyi abin da zai taimaka muku. Ina fata an gane. Kuma a yanzu yadda mutane suke kira na suna ce, don Allah in an yaye wayannan yaushe za a yi wasu? Na ce za mu yi mutum 100. Yanzu haka a mutum 100n da na faɗa za mu yi, wallahi yanzu kaɗan ne ya saura a cika yadda kowa ike so a samu. To ba wani abu ba ne, ku da kuke nan ku kuke ɗaukan waya kuke kira kuke ce ashe abin da gaske ne. Idan ba don kuna faɗa ba, mutane ba za su ɗaga min hankali suna so a kawo wasu ba. Ina fata an gane. Yanzu a cikin empowerment da za mu yi a cikin wannan shekara, ina jin zan kafa solan da ta kai guda 500 a Ningi da Warji. To idan yanzu ban samu na training wanda za su gyara sola ba, akwai sololinmu sun fi shekara 10 sun lalace, amma ba wanda ya san ya za a yi da su. A gidana yanzu haka ina da camp sola guda biyar, sama da shekara 3 sun lalace. An karɓi kuɗina, za a je har Port Harcourt wai a sayo min gloves da za a sa. Wala har yanzu an ci kuɗin kuma ba a dawo min da su ba. Ina fata an gane. Yanzu ba a cikin ku ne zan ɗau wasu ba in je in kai musu in ce ya za a yi ba? To don haka, don Allah ku kula da abin da ake koya muku. Idan kun kula, za ku taimaka wa kanku, ku taimaka wa constituency ku, ku taimaka wa ƙananan hukumominku da jihar Bauchi baki ɗaya. Ina fata an gane. Daga ƙarshe, ina so don Allah ku zama mutane, ku zama ainihin ambassadors wanda za a yi gadara da ku, a yi koyi da ku. Bayan kun tafi a ce, kai, wancan set da suka zo ɗin nan sun nuna hali na dattabai, na maturity. Ba wai dattabai ana nufin wanda ya tsufa ba ne. In ka nuna hali na kirki shine dattaku. Ina fata an gane. Don Allah ba na so a ce yau bayan an gama training ɗinku mu ji an ce yau an kama wani ya zama ɓarawo. Ba ma son wannan abu. Ba ma so mu ji an ce yau wane ya zama mafaɗaci. Na tabbata da yawa yawanku ba su taɓa zuwa Kano ba, da yawa yawanku, amma dama ya same ku. Ina fata an gane.
To wasu ma na ɗiba yanzu na kai su Togo, suna can suna karatu. Kamar yadda na ɗebe ku na kawo nan, na ce muku wasu ma za su je China, jajircewar ku ne, domin za mu je China mu leƙo me suke yi. In mun leƙo, za mu zo mu ɗibi wasu daga cikin ku wanda suka yi fice, mu ce ku je ku koyi abin da suke yi. Ina fata an gane. To don haka, don Allah, don Annabi, ina so wa'annan shugabanni su yi alfahari da ku, na yi alfahari da ku, ƙananan hukumomi na su yi alfahari da ku, sannan jihar Bauchi ta yi alfahari da ku. Ina fata an gane. To don haka, don Allah, ina roƙonku kamar yadda na jaddada, ku zama mutane masu fasaha, masu lura, masu sauraro, masu ɗa'a da biyayya, don mu ga cewa kun gama lafiya, mu je mu nema muku yadda za ku ci gaba da rayuwa. Sannan daga ƙarshe, na san za mu zo ranar yayewa, za mu zo gurin nan in Allah ya yarda, mu yaye kuma ba ku certificate, sannan kuma mu je gida mu sake yin biki na musamman. Shi shugaba, wasu daga cikinku akwai dama na yi alkawarin zan zo in ba ku naira 5,000 5,000, haka ne? To ba ni da lokaci, amma zan ba da few daga ciki. Shugaba kuma daga baya zai ƙarasa ya ba saura. Wannan don ku sayi kati da data da kuna kiran gida da a sani. Na ƙarshe, wannan bawan Allah, sai dai mu ce masa Allah ya saka masa, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Domin wallahi shi ne jigo. Duk ƙoƙari na, wallahi tallahi shi ne. Kun ga ya sama muku makunci, ya sama muku inda za ku ci abinci, ya zo ya kawo ku inda za ku koyi sana'a. Me ya saura? Addu'a. To muna roƙon Allah Ubangiji ya biya shi da gidan aljanna. Ina fata an gane. So don haka ban san ya kake ganin zan fara ba, don ba jimawa zan yi ba.
Za mu fara daga ɓangaren hannun dama, ko mutum 10 ne wanda suka zo daga Ningiwarji su zo daga nan layi, sai su karɓa a yi suna zuwa.
Yawwa. To. To riƙe mu haka bari.
Jama'a kuma tsoga albishirin da na shirya na baku.
In gausa.
Sauƙi daga Allah ya zaka har ɗaka ya same ku.
In gausa.
Hanya sassauƙa mai iya kai ku tudun tsiranku.
In gausa.
In ma ba ku gane ba, ku biyo ni na yi muku sharhin In Gausa.
Kai ba.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar In Gausa.
Tsarin In Gausan nan da ake ta faɗa ba fashi.
In Gausa.
Kullum a kafafen sadarwar mu ana zancen shi.
In Gausa.
Shi ne wani sabon tsari wanda ake yayin shi.
In Gausa.
Don ɗora
Daga ciki akwai mutum biyu ko uku su dan ce wani abu akan wannan program ɗin.
Akwai
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda Honorable ya kawo mana wannan ziyara, ba abin da za mu ce sai Ubangiji Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Na farko, kamar yadda ya yi magana, ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ma mai wa kanmu nasiha, saboda ya yi maganganu masu mahimmanci. Na farko shine duk wanda ya tsare mutuncin kansa da kanan har zuwa komawa gida, ba kansu yi wa ba, ya wa honorable ne. Duk kuma abin da aka zo yi nan gun, aka ce yau ka koma ba koyi wannan abun ba, ba ka yi wa kanka ba ne, ka yi wa honorable ne. Saboda duk abin da za a yi, ko me ka koma ka yi, da a ce wanda honorable ne kawo su nan, duk abin da suka yi fa ƙarya ne. Don haka ka cuce mu, ka cuce shi. Don haka kuma mu ba wannan muke fata ba. Kamar yadda kowa yake kirarin ya baro gida, kuma kowa a nan shi mana ji a jikinsa akan ya baro gidan ne, kuma 'yan gida suna kullum kira, me ake muku, me kuka yi, me kuka ci, kuna ba su ba'asi iri-iri. To don haka duk kowa ya sa a ransa wannan gun mun zo ne koya, ba kuma wasa muka zo yi ba. Wannan abun da mu koya a nan, kamar yadda wani ya faɗa, wasu a cikinsu za su tsinci kansu a wani wuraren da ba su taɓa tsammani ba, kamar yadda ya ce da yawa akwai wanda ba su taɓa zuwa Kano ba. Wannan abun, kamar yadda ya faɗa, tun bai zo ba an faɗa mana ga shirin da yake yi na da kawo ƙannenmu Tunda mu muka riga zuwa, ko sun girme mu ko ba su girme mu ba, sun zama ƙannan mu. Na haka abin da muka jajirce a nan muka yi shi ne dai ba da ƙarfin zuwan wa'ancan. Ba za mu kashe gwiwar honorable ba, insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu domin mu ga mun fitar da shi kunya, mun fitar da kanmu kunya. Shine mu koyi abin da muka zo yi. In kuwa mun kashe gwiwar honorable, ina ma duk sansa da ci gabanmu da san ci gaban wanda za su kawo. In yau an mana abin 10,000 ne a nan gun, to su in sun zo dai ji kishin kashe 3,000, saboda wanda ya tawo na farko ba su mara abin da yake so ba. Wannan kuma abin tun lokacin kamfen, duk wanda ya san tafiyan nan ga abin da aka yi dama akan gina matasa aka yi, a wa mutane aiki, ba a zo a ɗau kuɗi a bamu ba. Da haka wannan abu ya zo mana dole mu tashi tsaye domin ga mun yi wa kanmu, mun koyi wa ƙannanmu wanda su zo na baya. Na haka assalamu alaikum ranka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Muna godiya wa Sarki Allah da ya kama wannan ranar ta shaidan godiya wa shi honorable yadda ya zo gabatar da kansa cikin ayyukan da ya ce zai yi. Mu muna godiya mu Warji Ningi bisa ga abin da ya ce zai yi, kuma yana kai kuma zai ci gaba da yi. Tun a kamfen ɗinsa ya ce dama matasa an yi ta shugabanci wanda kawai dai su ba da kuɗi ne a yi tawawa, ba wai su yi empowerment ɗin matasa ba. Amma shi ya ce in ya zo ba irin wani shugabannin da na baya ba, shi damuwarsa shi ne ba ya ba da matashi abin da zai wawace rana ɗaya ba, a'a, ya gina ka ne abin da goban ka zaka ji daɗi. A wannan abin da ya muna gaskiya muna farin ciki kuma muna jin daɗinsa, kuma ba za mu manta da shi ba. Wannan har rayuwarmu ne, wannan ya baka ne abin da zaka depending ranka yau har gobanka har 'ya'yanka har jikanka za su samu. Muna godiya gaskiya wa shi honorable a kan abin da ya ɗora mu. Da muna zaman banza ne, ba abin da muke yi, amma kaga wannan ya koya mana hanyar sana'a ne wanda za mu gina kanmu. Kamar mu masu gyaran waya, gaskiya ni ban taɓa yin gyaran waya ba tun da nake, amma da na zo nan abin da ban taɓa yi ba gashi na samu fahimta sosai wanda har zan iya sa MOSFET in gyara. A wannan gaskiya muna godiya wa honorable cikin abin da ya samu, gaskiya ba zan manta da shi ba. Bari Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, bari ya ci gaba da shugabanci har lokacin da Ubangiji Allah zai dawo. Ta gaskiya mu kuma matasa wannan gargaɗi ne, kada abin da ka zo koya ka yi wasa da shi. Ya kamata mu mai da hankali sosai mu gane wannan abin da ake koya mana an yi mana domin mu gina kanmu, mu gina rayuwarmu, wanda mu ma wa'ansu za su alfahari da mu. In yau muka iya wannan abin sosai, za mu koya a na ƙasan da bayan mu. A abin da zan sai shine mu mai da hankali, bari kuma Ubangiji Allah ya taimake mu, mu tashi lafiya.
To jama'a, salamu alaikum. Mai girma dan majalisa, shugaba namu na Ingausa, shi honorable wato Malam Alhaji Alminu, muna gaishe ku bisa ga matsayin da Allah ya dora ku. Maganan gaskiya, tun lokacin da muka samu kanmu a cikin wannan tafiya, ni na fara irga mu a cikin mutane wanda suka yi sa'a. Saboda me yasa muka yi sa'a? Saboda an yi 'yan majalisu bila adadin a wannan constituency namu ta Ningi da Warji, ba mu samu taɓa samun wanda zai ce zai gina matasa ba sai Baba Hashimu Ranga. In ba mu manta ba, sai yasa ake kiransa Baba mai ajanda ko? Ajanda guda ɗaya ta fara kenan. Kuma insha Allah ajandodi suna nan zuwa. Mu kasance masu farin ciki. Batun gaskiya, ni dai da ina amfani da kwamfuta, ban san wani abu ma zancen web ba. Yanzu na iya na developing web yanzu haka, wanda ina tunanin a cikinta da mu dinga tallukan abubuwa da dama. Mukan yi graphic designs, mukan yi abubuwa da dama. Yan a cikin mu akwai wanda suke gyaran solar. Akwai wani abokina wanda shi bai san komai akan waya ba, amma yau na zo na zauna kusa da shi, ya cire fuse da dama wanda ni ba na ganin sa sai an kalla a cikin copic microscope. Kaga wannan ma ci gaba ne. Batun gaskiya, ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji ya ƙara ma lafiya, Ubangiji ya ƙara ma hikima yadda za ka shugabance mu cikin ƙoshin lafiya. Mu kuma bari Ubangiji ya sa duk abin da muka zo koya nan muka koma gida ya zama da mu sa shi into practice ko. Mu abin da muka koya mu sa a ranmu, ba wai mun kawo ya kawo nan mu koya don mu iya mu kaɗai ba ne, har da 'yan uwanmu da suke gida.
Yau in ka natsu ka koya abin da ka koya a nan, in ka koma gida, ina da yaƙinin cewa ba iya kai kaɗai za ka yi amfani da abin nan ba. Dole za ka samu ko ƙaninka ko wani ɗan uwanka wanda za ka jawo shi ku zo ku ci gaba tare. Wallahi Engausa ma ta mana. Kuma ni da na zo ina ganin yadda aka zo aka ajiye mu, da na zaga na zaga, na ce wallahi nan ne wajen koyo. Saboda a cikin Engausa na kalli abubuwa da dama wanda in dai ka mai da hankali, wallahi za ka koya, kuma za ka riƙe kanka, ka riƙe yan uwanka, ka ma riƙe mutane da dama a ƙarƙashin ka. To kullum muna addu'a, muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka hikima, ya ƙara maka buɗi yadda za ka bi da mu a cikin wannan tafiya taka. Bari Ubangiji Allah ya taimake mu. Mun gode.
Assalamu alaikum. Da farko dai muna yawa babban bako barka da zuwa. Kuma kusan duk abin da zan faɗa kafin izo mun gaya muku da ma wakilansa da suka zo. Babban abin da na fi mai da hankali kullum nake ƙara gaya muku shine abin da ya kawo ku, ku tsaya ku koya. Domin yin wannan ribar ku ce, ribar mu ce, ba ma ribar 'yan Bauchi gaba ɗaya ce, ba wani Ningi da Warji ba. Akwai abubuwa da yawa na alkhairai da suke tahowa wanne kamar yadda ya fara baku misali da shi kansa gidansa akwai sola da akalla yake cewa ta kai shekara 5 ba a samu mai gyara, wataƙila sai an je Fatakwal siyo gulaf. Muna fatan a ce daga nan ma ta gidansa za ku fara gyarawa insha Allah. Yawa. A zan ga abubuwa da kansa yake ga muku, akwai abubuwan sola wanda yake ba wai Ningi da Warji ba, Bauchi State gaba ɗaya. Ina da kyautata zaton ku ne mutane na farko wanda kuka zo koyi wannan abubuwa. Kuma muna fatan a ce daga kanku ku zama zakaran gwajin dafi akan duk ma wanda zai zo kanin ku ne, kuma ku za a kalla a kwatance da shi da ku da ma al'umma Bauchi gaba ɗaya. Dan yanzu magana ake ba wai ta Ningi da Warji, magana Bauchi ake. Kuma in Allah ya da shi din ma wata ne kaji a Bauchin gaba ɗaya. Saboda haka da Allah ku zama abun koyi wa al'ummar mu gaba ɗaya. Domin duk abin da kuka yi a nan wajen, ina tunanin da kuka fara zuwa, ana zuwa sai aka ce yan Bauchi sun zo. Kaga ba yan Ningi aka ci ko yan Warji ba. So aikin ku shine zai ƙara ɗaukaka darajar jihar mu gaba ɗaya. Ita Bauchi, a duk abin da kai, abin da za a ce dan Bauchi ne, in mai kyau ne, in ma mara kyau ne. Mu ko fatan mu a ce duk inda aka dan Bauchi a ce ai wannan Adamu Hashim ne ya goya shi, yaransa ne, tarbiyarsa ce, daman shi haka yake. Saboda haka ajandodi akwai su da yawa. Baba mai ajanda, ajanda ma shi kansa wata bai san adadinta ba, kuma akan matasa take. Saboda haka muna kira ga ku da ma dukkanin al'ummar Ningi da Warji da su ci gaba da ba da haɗin kai akan da goyon baya akan abubuwan alkhairi da zai zo nan gaba. Kuma insha Allahu muna ƙara ba da tabbaci za mu ba da shawara, domin in muka ba da shawara kuma yana ɗauka. Kuma za mu ba da shawara sosai akan dukkanin al'umman matasan yankinmu. Muna godiya, muna addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mai girma Honorable Baba Mai Ajanda.
Yes.
Ni ne shugaban Engausa Global Tech Hub.
Haka ne.
Kuma za mu so mu ji kamar me ya ja hankalinka har ka ga cewa kawo matasa a koya musu sana'o'in dogaro da kai zai bayar da wani alfanu a cikin mazaɓarka.
To, alhamdulillahi. A shugaban wannan masana'anta Gausa, har ga Allah abin da ya bani a sha'awa don in kawo yara daga nisan duniya su zo su koyi wannan sana'a. Lokacin da na ke kamfen na neman wannan kujera, na shiga lungu, na taka da kafa, na shiga da mota, ba inda ban shiga ba. Sai na gano cewa 'yan uwanmu da suka gabata suka kawo abin alheri kamar sololi suka kakkafa a garuruwa, sololin nan ba sa wuce shekara 5, 6, 7 sun tsaya. Sai na ga cewa kusan kullum kuma a majalisa babu, in dai dan majalisa ne zai wahala a ce a project ɗinsa babu sa sola. Sai na ga fa ya dace lalle lalle mu samo yara hazikai wanda za a kawo su su koyi gyaran sola. Sai na ga wannan waya da ake amfani da ita nan, kusan in ka samu gida 10, to gida tara ko da rabi suna da waya, rabin ne ba su da waya. Ina fata an gane. To sai ka samu wani ɗan gyaran ɗan ƙanƙani ne, amma ya ajiye wayar ko ya ajiye ta ya sayi wata, wanda idan yau aka samu wayannan yara da za su zo su yi wannan abin, Mun tabbata za su gyara, kuma kaga economically an improving rayuwarsu, kuma sun sama masu dogaro da kai wanda su ma za su ci su sha har su yi wa wasu, kuma wasu su zama suna ƙarƙashin su.
Gaskiya ne.
Yes.
Gaskiya ne. Kuma ranka ya daɗe, me ya gamsar da kai wannan zuwan naka da muka ga har kana ta fara'a, kana jin daɗin yadda ka ga matasan nan da ka
To alhamdulillahi, gaskiya na yi farin ciki, sai ma nake regrete ina ma da mutum 100 na kawo.
Allah.
Saboda kawai yadda na gansu a cikin uniform, kuma aka mun bayanai yadda ake koya musu, kuma yaran aka ba su dama su yi magana, suka faɗi abubuwa na alherin da suke koyo. Abubuwa guda shida suke koyo. Akwai koyon sola, akwai koyon DSTV, akwai koyon CCTV, Akwai kwamfuta, ga wayarin, ga ɓangaren software, wanda da can sai dai mu ji waje ne ake wannan abu.
CCTV, ga wiring. Ga ɓangaren software, Ga
A ce yau yara na ne daga Ningi wadda suka iya wannan, ai abin alfahari ne a gare ni.
Alhamdulillah.
To wannan shi yasa ne nake dariya, nake murmushi, ina farin ciki saboda 'ya'yan da na kawo sun zo sun nuna za su koyi abin da ya dace a rayuwarsu.
Na'am. To kuma honorable, wannan saƙo zaka iya aikawa ga mazaɓarka?
To alhamdulillahi, mazaɓata dai kamar yadda yara suka samun baba mai ajanda. Wannan ajandan har ga Allah da gaske ne. Dalili ko shine ranar Juma'an da ta wuce na ɗau list ɗin Ningi da Warji na 'yan sanda mutum 137. Na kai na ga DIG, na ce wa'annan ba na so a dropping min ko ɗaya. Ina so ya taimake ni. To dalili shine duk society da aka ce ga al'umma ba su da abin yi, to muna cikin tashin hankali. Ko da kuka ji an yi ta har yau ana ba ta kashi a Maiduguri a Boko Haramun ko a ina ne, a Zamfara, wallahi saboda rashin abin yi ne. In yau ku 42 nan aka ce kowa ya koma ƙauyensu ya ɗan buɗe wani abu yana yi, yanzu da har na yi wani tunanin cewa in kun gama za mu sayi wata 'yar sola mu sa muku. To yanzu tun da kun zo nan, kowa zai je ya kafa solarsa, shi ya haɗa ta.
Insha Allah.
Ina fata an gane. To za ka ga ka buɗe ka sa kuma yara biyu suna ƙarƙashin ka. Don haka ina miƙa saƙo wa mazaɓata cewa a ba mu haɗin kai yadda za mu kawo matasa su samu ingantaccen rayuwa, a ba mu haɗin kai yadda za mu ɗebi matasa mu tura su su yi karatu su zo su zama masu amfani, a ba mu haɗin kai don mu kawo ci gaba wanda za mu samu sauyi a cikin rayuwa. Ba wai ka ɗau kuɗi ka ɗau kifi ka ba mutum ba, ka nuna masa yadda za a kama kifi. In ka ba shi ƙwaya ɗaya ya ci shi kenan, amma in ya iya wata ran in ya je guda 100 zai kamo, zai ci ya sayar ya ba da makwabta, kaga zai samu lada. To don haka ina kira ga masarauta ta a yi haƙuri, yanzu muka fara, kwata-kwatan mu watan mu 6 da fara abubuwa, amma muna so in Allah ya da nan da shekara guda sai wani ma ya manta menene muka yi saboda tsabagen bukatan biya wa masarauta ainihin mazaɓar mu. Don haka muna godiya ga wannan ma'aikata Algausa da ta ɗau wannan nauyi, kuma Gausa, kuma muna godiya ga su ɗalibai da aka kawo su suka ba da haɗin kai. Allah ya taimake mu. Na gode. Thank you very much. Madalla.
Jama'a kuma tsoga albishirin da na shirya na baku. Sauƙi daga Allah ya zaka har ɗaka ya same ku.
Ingausa.
Hanya sassauƙa mai iya kai ku tudun tsiranku.
Ingausa.
In ma ba ku gane ba, ku biyo ni na yi muku sharhin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Tsarin Ingausan nan da ake ta faɗa ba fashi.
Ingausa.
Kullum a kafafen sadarwar mu ana zancen shi.
Ingausa.
Shi ne wani sabon
Kana ko kina da wata skill ko wata ƙwarewa da kuke alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohi da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai don zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Ƙwarewa akan skills kamar na building installation skills, wanda program ne da ya ƙunshi installation na solar, CCTV, computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric fencing. Ga kuma Ingausa Digital Literacy Skill Up. Wannan program ɗin kuma ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing and photography.
Dai gaba dai Ingausa.